Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Ƙwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilinmu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku.
Rizoli Cafe,
ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Godiya ta tabbata ga Allah da samar da hamshakin sabuwar duniya. Tabarakallah Layout gina tankama tankaman gidajen alfarma na sayarwa, samfuran komai an zuba, ga waɗansu ƙayatattun ƙananan gidaje kuma ɗaki uku uku da falo da yalwataccen wurin parking. Tabarakallah Layout akwai ingantaccen asibiti, ƙayataccen cibiyar motsa jiki, tankamemen police station, tituna sala-sala, fitilu haske kamar a Turai, masallatan hamsu salawat da na Juma'a, cibiyar wasannin yara saka su walwala, makarantar Islamiyya, ofishin kashe gobara. Me kuke jira? Ku yi hanzarin turmutsu mutsun zuwa mallakar gidajen zamani da filaye a wani sabon farashi mai sauƙin gaske. Tabarakallah Layout na nan kan titin Gwarzo Road kusa da Janguza. Kuna iya tuntuɓar su ta 08033335673.
ko 08068123402. Tabarakallah Layout, natsuwa, kwanciyar hankali da nishaɗi a cikin sabuwar duniya.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Kin je ni sarai, ko so kike sai na maimaita kaina?
Na je gidan ƙanwar mijin sistata.
A ina kenan?
A wannan a Maitama.
Yanzu idan muka je gidan muka tambaya, za su tabbatar mana da cewa kin je?
A'a, ban same ta ba. Dan ina ta kiran wayarta baya shiga. Na je gidan har mai gadi babu, ba kowa a gidan.
So baki same su ba kenan?
Eh.
Wannan rigan naki akwai aljihu a jiki?
A'a, babu.
To 'yan komatsinki a ina kike zuba su?
A jakana mana.
Ina jakan naki?
Sun karɓa a waje.
Yallaɓai, tana kan kanta a waje.
Je ka karɓo min jakan.
Kai, haƙuri zaki. Wannan ta yi zafi saboda ina ga kamar ruwa ne babu a lagiretan.
To amma ya na ga tana hayaƙi haka?
Eh to ai saboda ba ruwa a lagiretan dole dole za ta yi zafi, kuma zafin ma ni tsoron da nake kamar ya taɓa injin. Ni na san injin nan lafiyar shi kalau.
Ƙarfe kenan.
Wallahi ai ƙarfen nasara bai da tabbas. Tun daga cikin gari fa ina gani malejin temperature din baya aiki, to amma tun na san inji na lafiya kalau kuma ga ruwa na lagireto lafiya lau, ai ba wani damuwa. Kai, yanzu bari mu samu waje dai ki zauna, in ta huce din sai mu ga yanda za mu yi. Yanzu kuma matsalar wallahi gashi ko ruwa ba mu to da shi a galan ba.
Allah dai ƙara tsarewa. Ta faru dai yanzu.
Am, Yallaɓai, jakan mace sirri ne, bai kamata a ce ka buɗe kai tsaye haka ba.
Mu a nan wurin abin da muke yi kenan, bankaɗo bayanan sirri. Don haka ki yi haƙuri kawai.
Bismillah, ga ta nan a hannunka. Yes. Gwara da Allah ya sa na tuna wannan dabarar tun da wuri.
Banda wannan jakan baki da wata jaka?
Yallaɓai, sai dai idan ni kuma zaka caji yanzu.
Za mu yi hakan ai. Muna da mace a nan wurin wadda za ta zo ta caje ki. Yanzu za ki ba mu lambar matar da kika je gidanta.
Saboda me?
Saboda binciken da muke yi a kai.
Wai ni yanzu ne kuke da zargi da samun mai nasara guba? A kan me?
In dai har za mu zargi Auwal da kuma matarsa, ke me yasa ke tunanin ba za mu iya zargin ki ba?
Riban me zan ci in na kashe shi?
Mutane da yawa suna kisa ba tare da sun ci wani riba ba. Ko baki sani ba?
Ni ban san komai akan kisan kai ba.
To mu a nan mun ga kisan kai iri-iri. Wasu da yawa suna raba mutane da rayukansu ba tare da sun masu laifin komai ba. Ke ai musulma ce ko?
Na yi maka kama da wani abu daban ne?
Ina so ne ki tuna da alamar tashin alkiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa za a wayi gari wata rana a wani zamani inda za a ta aikata kisan kai, inda har wanda aka kashe za a tada shi daga cikin kabari a tambaye shi me yasa aka kashe ka, zai ce bai sani ba. Haka kuma shi wanda ya kisan za a tambaye shi me yasa ya yi kisa, shi kanshi zai ce bai sani ba.
To ni yanzu yallaɓai.
Kinga, haka yasa duk waɗanda suke a wannan wurin muke bincikan ku. Wanda yake da laifi za mu tuhume shi, wanda ba shi da laifi shi kenan.
Yanzu me kake so?
Nambar wayan matar da kika je gidanta.
Wayar tana waje.
Kuma akwai nambar wayan a cikin wayan?
Eh akwai, amma na faɗi maka tun jiya nake kiran wayarta ba ta shiga.
Babu komai, za ki ba mu nambar kuma za ki mana kwatancen gidan.
Ai, kawai ina za mu je ne?
Yanzu abin da za mu Nura, mu je mu ɗan ci abinci. Daga nan sai kai ka guest house na kamfani, ka je ka yi wanka, ka canja kaya. San samu ma ka huta ka yi bacci. In yi so zuwa anjima idan ka tashi sai in zo in ɗauke ka.
Kai ya, ai ni bacci ba zai yiwu a wajena ba Faruk.
Da dai ka daure ka yi, Nura. Saboda likitoci sun gaya mana cewa MD zai samu sauƙi insha Allah. Sannan kuma yanzu an samu ƙarin kulawa da ƙarin tsaro a wajen gaba ɗaya. So ba mu da wani haufi yanzu.
To, Faruk inda haka ne gwara na koma Kano.
Amma me za ka je ka yi a Kano, Nura?
Faruk, aƙalla in na koma Kano za mu zauna da 'yan uwana.
Mu ci gaba da yi wa ɗan uwanmu addu'a. Allah ya fitar da shi, Allah ya ba shi ikon cin wannan jarabawa.
Amin Allah. Haka ne. Allah dai ba mu nasara.
Ga Awulu nan ma.
Ah, alhamdulillah. An sako shi kenan.
Eh. Sannu Awulu.
To amma ina Jamila?
To, ni dai to shikenan Umma, ki dinga gaya min duk motsin ku dan Allah. Idan kuma baki yi nisa da Kano ba, me zai hana ki koma? In ya so sai a tura a zo a ɗauke ki daga baya.
Insha Allah, a'a ba zan juya ba. Ya jikin nasa?
Jikinsa da sauƙi Umma, ya ji sauƙi sosai.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Yawwa gashi. Sai dai baka yi haƙuri, duk mun ƙarar ma da ruwan.
Allah ƙara sauƙi.
Wannan ba wani abu ba ne. Taimako ne ai mun saba shi. Kuma dai Allah sa ruwan rabonka ne. Ruwan nan ya kai wata ɗaya a mota yana ajiye, Allah ya sa dai kai ne za ka yi amfani da shi. Wannan ba wani abu, Allah Ubangiji ya kiyaye muku hanya.
Mun gode, mun gode fa, mun gode. Amin ya Allah.
Allah ya kiyaye hanya.
Insha Allah komai zai wuce, kin ji ko? Aha. To. Ga mu nan insha Allahu. An ma gama zubawa. Eh. Amin. To, shikenan. Insha Allahu. Insha Allahu. Insha Allahu. To sai mun zo. Sai mun zo.
To Umma, Allah kawo ki lafiya.
Mu jarraba mu gani.
To sai mun zo insha Allahu, zai ji kawun naki. Aha.
Salamu alaikum. Sanninki.
Yawwa.
Ni ma'aikaciyar kicin ne. Dr. Fadil ne ya aiko ni gunki. Ya ce in zo in tambaye ki ko da wani abin da kike buƙata a kawo miki.
Ki kawo min tea.
Tea kaɗai?
And bread.
Muna fa da abubuwan ci da yawa. Muna da jollof rice, muna da white rice, muna da chicken, muna da.
Ki kawo min tea and bread kawai.
Okay.
Mijina fa? Ya ci abinci?
Wane ne mijin naki?
Never mind. Thank you.
Awal, ka zo mu tafi. Saboda ko ka jira ba za ka samu ganin MD ba fa. So kaga babu amfanin jiranka.
Faruk, ku je kawai. Ni zan ɗan jira kaɗan. Nura, Allah ya kiyaye hanya, ka gaida mutanen gida.
Amin. Allah ya bashi lafiya.
Amin Allah. Ku je.
Ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima wanda ya samu sahalewa daga hukumar NAFDAC. Maganin yana yakar matsaloli kamar haka: ciwon sanyin mata da kuma ciwon sanyi na maza wato infection. Musamman matsalar sanyi wacce take kawo rashin sha'awa, rashin kuzari, jin zafi yayin mu'amala ko kuma ɗaukewar sha'awa ga baki ɗaya ko kuma sanyi wanda yake taɓa ƙwayoyin halitta na namiji ko kuma na 'ya mace wanda hakan yakan kawo rashin haihuwa. Cibiyar Alhikima ta tanadi wannan magani ne domin bawa al'umma. Ana samun maganin ne kadai a inda rassan su yake a Najeriya ko kuma a jamhuriyar Nijar. Ana amfani da maganin ne tsawon sati 2 ko kuma wata ɗaya. Sai dai kar karɓi magani a hannun 'yan talla da sunan Alhikima. Haka kuma kar ku karɓi magani a wasu shaguna da sunan Alhikima, sai dai ku je rassan su ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu a lambar waya da kuke gani. Cibiyar magani ta Alhikima, muna godiya.
Masu cutar sanyi sai ku zo nan Alhikima. Masu hawan jini ku garzayo ku zo Alhikima. Matsalar haihuwa ku garzayo ku zo Alhikima. Shafar aljanu da na kuma.
Na rantse idan ka sake na zo kwantenan nan taka sai na sa an rushe ta.
La, shikenan na higa cikin masifa.
Tun jiya na ce ka samun data, ki samun data, kana wani gaya mun ba network.
Shikenan na higa jalala.
Wai mene?
Wannan wani irin abu ne? Wallahi katin 2000 zan sa in kira a kawo min dusa akuya, na je na saka na 20,000. Wace waya zan da katin 20,000?
Yanzu a ce kuɗin jarabawa da kuɗin nefa sai ka ta ka je ofis sannan zaka biya, ba dama kana ɗakin ka daddan zaka biya.
Duk ku saurara ga maganin matsalolin.
Kamar ya?
BBK Data, application da babu kamar sa.
Ina kira ga TikToker da ma duk wani mai amfani da social media.
Ku shiga cikin Play Store ko kuma App Store da ke cikin wayoyin
ku yi downloading din BBK Data domin ku yi amfani da shi.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin wuta da na ruwa har da na jarrabawa.
Komai daidai.
Bai da matsala wajen network, sa kati, siyan data.
Yakkuwa daidai kenan.
Ga duk wanda ya samu matsalar saka kati a cikin wayarsa, misali zaka saka katin 2000 sai ka saka na 20,000. BBK Data za su juya maka wannan katin ya koma kuɗi a cikin account ɗinka.
BBK Data.
Wannan ita ce number wayan customer care ne domin tambaya bisa abin da ba a gane ba.
Kai, abu yayi daidai.
A kafta.
Wai umma, yau abincin gidan nan kam me aka zuba a cikin? Mun ji yayi wani irin daɗi, sannan kuma yana da wani irin ƙamshi na musamman.
Dahir kori.
Dahir kori kuma?
Ƙwarai da gaske, domin dahir kori shine sirrin girki na. Dahir kori shi yasa babanku baya gajiya da cin abinci na.
Umma, ni ma fa nan da su Ahmad suka zo da abokanansa. Shi na zuba mai abinci suka tafi suna ta santi.
Mara kunya. To Allah ya sa idan kin je gidan shi ki dinga masa girki da dahir kori.
Ni ma fa dole zan tafi da shi gidana in ba wa matata ta riƙa yi min girki da shi.
Ina fatan dai ba santi kai ba mu sa maka waigi.
Eh to ko dai ba santi ne ba, dai na ji daɗin shi ƙwarai.
To ko zan haɗa maka nau'ikan dahir kori kala-kala ka kai mata.
Dahir Kori sinadarin sanya miya ne ta yi daɗin ɗanɗano. Uwar gida ke amfani da Dahir Kori domin tabbatar da haka, domin shi ne sirrin girkin kuku mata. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar ƙasar nan. Dahir Kori, gwada shi a yau.
Dahir Kori shi ne sirrin girki na.
Aisha, Indo Aisha, na salam.
Aisha, Indo Aisha, tun sha
da aikin biya mata su riga sun ƙyale mu.
Allah ya yi za tsaye da ni takarar gwamna.
Ai duk nasarar mu ce gaba ɗaya.
Nasarar ku dai amma ba tamu ba. Sai kayi gwamna a garin nan.
Idan har da gaske ke kika haifi mahaifina, to su waye dangin mahaifiyata? A yanzu nake son sani ki mun kwatance dan can zan koma.
Dama an ce tsintacciyar mage ba ta ma.
Me kake nufi kawo?
Ni ba kawunki ba ne daga yau.
Ban sa ka ba.
Gara mu gaya mata wace ce ita.
Wace ce ni? Wace ce ni?
Ke jika ta ce.
Ba jikar ta bace, tsintar ki muka yi. Kawai muka rufa miki asiri kar ki zama wulakantacciya.
Ƙasaitaccen shirin fim ɗin A Cikin Biyu zai fara zuwar muku ranar 9 ga watan Yuni akan YouTube channel ɗin Aisha Humaira TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare a duk ranar Lahadi. Kana zai zo muku a tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare A Cikin Biyu.
Iya komai in ba tare da ke ba Aisha.
Gaskiya wato wannan kana hutawa.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba.
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu.
Salamu alaikum, ɗanka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan ya je ba, ba nan ya tafi ba.
Ɗanka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki.
Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka.
Wallahi ranka daɗe wannan muna.
Jaka da ya je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai. Nan fa na tura ma application. Cool Data Block na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document, yanzu zaka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan. Duk yanda za a je A saka ma application ɗin.
Eh, tare za mu tafi.
A a ranka daɗe ni ba.
Saboda kare je kuma canza layi.
Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda,
Ya sauke Cool Data Plug a wayan shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug. Jamila, me kuma na kuka? Bayan ga sun sallame ki.
Ba su ƙyale ni ba. Sun ce su sake nema na. Sun ce su kai ka da Malam Isa.
To ai Awwal ma haka suka faɗa masa. Kuma na ga shi bai damu ba kamar yadda ke ka damu.
Ka san me babban damuwa na?
A'a.
Zargin da ake min na ƙoƙarin kashe Mai Nasara.
Ai ba zargi ba ne ba, Jamila. Bincike ake yi. Kuma kin san halin jami'an tsaro. Idan dai har aka yi rashin sa'a, wani abu ya faru kana wajen, to fa dole sai ka shiga rariyarsu, su kuma su tankaɗe su rairaye.
Amma ba su kyauta min ba. Da me zan ji? Da halin da Maryam da Mai Nasara suka shiga? Ko kuma da tuhumar da ake min?
Ni na rasa ma wanda ya gaya musu ya ce musu wai acid aka sa MD. Ni na fi tunanin kawai jikinsa ne ya tashi. Kuma damuwar take ƙirjin MD za ta iya haddasa masa komai. Yanzu za mu je gida mu ɗan huta, saboda na kira Awal ya gaya min cewa likitoci sun faɗa masa ba sai kowa ya zauna a gurinsa ba.
Aisha,
Yes, sir.
ya magana yanayinta?
Yanayinta yakan canza lokuta da dama idan aka yi mata tambaya. Ƙirjinta yana bugawa sosai a lokacin da take magana. Haka kuma akwai alamar ƙarya a dukkan bayanin da take yi. Kaga a nan ta ɗan tsorata kaɗan. A nan ta yi mamakin tambayar da aka mata akan jaka. Sannan sa kamar akwai bit of relief. Kamar da yadda Suleiman ya karanci wani abu a muryarta. Ni ma gaskiya mood ɗinta ya sa na fara zargi. Maybe she is our lead.
Haka ne, sai dai ta zama lead kam, amma ba na tunanin ita ce za ta yi yunƙurin kashe Mai Nasara.
Amma tabbas akwai abin da take ɓoyewa sa.
Tabbas, na yarda da ku, shi yasa na saka ta under surveillance. Ya maganan contact ɗinta?
Na tura wa Eli, yana aiki a kai.
Okay, good.
Ɗan Juma, ni na ga tun ɗazan ake abu ɗaya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Anya za ta tashi ko motar nan?
Ki barta kawai. Dan ubanta dole ma sai ta tashi motar nan.
Ai ƙarfe ba a yi mata dole.
Ina zuwa.
Wai ko da zaka ɗauko ta ma ka duba ko ka biyo da mu kan hanya?
To, wannan ne dai ba a samu an yi ba, amma dai za ta tashi, ina zuwa. Mu je, bari ki gani.
Hai.
Kai. Wannan mota akwai lalatacciyar mota. Kai dai baki kyauta min ba. Wallahi baki min amana ba. Allah wadaran wannan mota. Me amfanin wannan motar?
Amma Dan Juma, watakila fa baka duba motar nan ba ne fa muka kamo hanya fa. Hai.
Da alama dai kam. Kai.
To yanzu me abin yi?
Ai abin da za mu yi, dole ke dai yanzu ni baka nike zan nemo ya duba mun motar nan. Ke kuma sai in tara miki mota kawai ki tafi.
To kai kuma fa Dan Juma?
Wa? Ni? Ai ni lalata ta mota irin wannan na ga ya fi dubu, ko da daddare ko da rana, ko ana ruwa ko ana iska. Mota ta mana irin wannan abin cikin dare mu kwana akan ta, mu ba na abu ba ne ba. Kawai dai yanzu dai bari zan tari mota, sai dai kuma gaskiya ba mutuncin ki ba ne ba kuma girman ki ba ne. Kina saraka ta Alhaji Mai Nasara. A ce kin hawo motar haya kin tafi Abuja. Ina ganin ko ki koma gida kawai akai motar haya gida ta ɗauko ki sai ku tafi.
A'a. Gaskiya Dan Juma ba zan koma gida ba. Yau ina so in ga Maryam da mijinta. Sha Allah kawai ka tara mun mota kawai in tafi. A matsala.
Ga wata mota nan ma ina zuwa.
Yawwa.
Ga mota nan.
Akan me za a suspension mu, Alhaji Abu?
Eh, saboda bincike da ake akan ku yanzu ya kai matakin dole mu dakatar da ku har sai an kammala.
Amma ai kai ka san ba kai saka dakatar da mu ba.
Yes, fadamai gaskiya kai ba kai saka dakatar da mu ba, shi MD da kansa ne yake da izinin da zai iya cewa mu dakatar.
Eh to, amma dai kun san matsayina yanzu ni ne acting MD, kuma ina da powers da zan ba mutum suspension, kai har power na kora ina da shi.
Ƙarya kake, Alhaji Habu. Kada ka manta, ni ne finance admin na wannan kamfanin, kuma na yi director na AA Investment shekara 5 kafin ka zo nan. Kuma wannan kan da kake gani ya haddace duk wani constitution na wannan kamfanin gabaki ɗaya.
Eh, amma duk a banza Magaji, da jimawarka da haddace constitution ɗinka bai hana ka ka zalunci wanda ya baka amana ya baka aiki a kamfaninsa.
Waye a zalimin, Alhaji Habu?
Kai ne Magaji.
Magaji, Magaji, dawo ka zauna.
Ba ni kaɗai na ɗau mataki ba, sai da na gane da dukkan manajojin kamfani da lauyoyin kamfani, kai har da lauyan shi kansa MD, kuma na gabatar musu da hujjoji da na riƙe wanda ya kai ga shi ne ya sa aka dakatar da ku. A cikin takardar akwai sa hannun kowa da kowa har da na dukkan lauyoyin. Amma idan kuna da ja akan wannan takarda za ku iya zuwa kotu.
Ba inda za mu je, Habu. Kuma ina da mai tabbatar mana cewa ka yi kuskure, domin kamfanin nan yana buƙatar mu.
Ƙwarai kuwa, saboda a tare da mu wannan kamfani ya kai matsayin da yake a yanzu.
Amma tare da ku ake so a haɗa kai a ruguza wannan kamfani. MD kuma insha Allahu zai dawo cikin ƙoshin lafiya, ba zai mutu ba, zai dawo ya ci gaba da kula da dukiyarsa.
To waye baya son MD ya da lafiya?
Ah to, wannan ku ta shafa, amma dai sati mai zuwa insha Allahu zai dawo ya ci gaba da kula da dukiyarsa. Saboda haka get out from my office.
Kana ta zai dawo na ya kace Ubangiji ne zai dawo zai dawo ya dawo mu gani.
Dakta, Dakta, jikin nasa?
Yes. Jikinsa da sauƙi. Please, kar a bar kowa ya shiga. Only doctors. Na Allah.
Abin da ya ajiye mu kenan, ranki ya daɗe.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake yi, kamar da gaske.
Ya dai?
Dakta, dan Allah wata alfarma nake so.
Wannan wace irin alfarma ce?
Dan Allah yana so ki gaya min gaskiyan haƙiƙanin lafiyar MD ne.
Ɗazu ma fa ka yi min tambayan nan. Na kuma ce maka jikin shi da sauƙi. Ko kana ganin kamar zan maka ƙarya ne?
Wallahi dakta, ba za ki min ƙarya ba. Kin san ita cewa da sauƙi da sauƙi. Ina so in tabbatar da lafiyar nasa ne. Dan Allah dakta,
Na ganin zai tashi ci gaba da rayuwa. Doctor, please.
Ba ni da amsar wannan tambayar taka. Don ko kai da kake tsaye a gabana lafiyarka kalau ban da tabbacin cewa za ka rayu ko ba za ka rayu ba. Kai. Wa ya ce ka zauna? Na shigo nan ne domin na rage aiki. Ba ni da lokacin ansa wa'annan tambayoyin naka.
Dakta, tambaya ɗaya ce kawai nake so ki amsa min.
Ina jin ka.
Idan MD ya farka, don Allah, za a bar ni na gan shi?
Kai ma kana cikin waɗanda ake zargi.
Ina ciki, amma ai kuma ni 'yan sanda sun wanke ni. Ki tambayi Dr. Fadil. Sun ce za su faɗa masa za a ba da daman ni in je kusa da shi, saboda duk duniya MD ba shi da ƙani sama da ni.
Amma ai an ce 'yan uwansa duka sun mutu.
Wa ya gaya miki wannan magana?
Matarsa.
Tabbas haka ne. Duka danginsa sun mutu. Kuma ba mu samu dawo da su ba.
Amma kana da masaniya game da dukkanin abubuwan da suka faru da shi?
Mutuwar matarsa da 'ya'yansa da dangin shi da auren da ya na farko aka nemi a kashe shi, da rayuwar da ya na ɓadda kama domin ya nemi matar aure wacce a dalilinta ita sai sanadin zuwan shi wannan asibitin yake ta ƙara shiga cikin jarabawa na rayuwa. Babu abin da ban sani ba.
Ina da minti 10 kafin na koma inda yake. Za ka iya bani labarin a gaggauce?
Insha Allah.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Fampe, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a koda yaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah.
Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
A'a, wai ba haka ba. Yaron nan kin bashi kulikulin da kika ce kin siyo masa a kasuwa kuwa?
Eh, na ba da.
A'a, kin ga shi da ai har ya shirya.
Baba.
Ka fito?
Eh, na shirya kenan zan wuce.
Dan zo ka zauna, ina son magana da kai. Ɗana. Kamar yadda ka shirya za ka je sabon gurin aikin da aka tura ka. Ina so ka sani, da ni da mahaifiyarka gata, da ma sauran al'umman Najeriya baki ɗaya, muna alfahari da ku. Sojojin Najeriya su ma ‘ya'yaye ne kamar kowa. Kada ku kyamace su kuma ku ba su goyon baya a duk sadda suke da buƙatar haka. Ɗana, Allah ya sauke ka lafiya.
Jami'an tsaron Najeriya na buƙatar goyon bayanmu, suna buƙatar godiyarmu. Mu gode wa jajirtattun dakarun sojojinmu. Wannan saƙo ne daga ministan tsaro na ƙasa, Dr. Bello Matawalle, MON.
A'a, guys, ya ne, wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu?
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai, ka kula.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba, na san wani sabon platform ne wai Data Station.
Show me the
Zo nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan Data Station din yanzu ka registering akwai arha, ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent tuƙe.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da aka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji babu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Nigeria, cable TV, electricity bill, And exams pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Bismillah.
Ina ne nan?
Gidan da MD ya bamu mu zauna a ciki ne. Jamila, na ga har yanzu wannan abin yana damun ki. Don Allah ki daure ki ƙoƙari. Ki cire damuwa nan daga cikin ranki kamar yadda Auwal da sauran wanda 'yan sanda suka gayyata suka cire.
In cire damuwa raina ko?
Don Allah ki cire. Ba ki san yadda hankali na yake tashi ba a duk lokacin da na ganki a cikin damuwa. Jamila,
Na'am.
ƙaddara ce ta ɗan da ki, kuma ta rura min wata sanki a cikin zuciyata. A yanzu tunanina da damuwata shine in san yadda zan yi na faranta miki.
Na gode.
Jamila, kuma ina kishinki. Kishi mai tsanani. Shi yasa a kullum idan na yi addu'a nake roƙon Allah, Allah ya cire duk wani burbushin wani da ke cikin zuciyarki ya bar nawa ni kaɗai.
Yunwa nake ji.
Yunwa kike ji? Me kike so? Me za ki ci?
Abinci kawai nake so, kowane iri.
To shi kenan. Yanzu dai abin da za a yi. Mu je nuna miki ɗaki. Ki wanka ki samu nutsuwa. Ya so daga baya sai a kawo ki abinci. Mu je ko? Ga ɗakin nan. Bari in je in ɗauko miki kayanki.
To shi kenan. Lokacin da aka ɗaura aurenmu,
Na'am.
wanda suka karɓi aurenka lokacin aurenmu? Iyayenka na zahiri ne suka karɓar maka aurena ko na bogi?
Ƙannen mahaifina ne. Iyayena sun rasu.
Wanda muka yi biki da su fa? Na asali ne ko na aro?
Akwai dangina kaɗan. Sauran abokanai ne kawai da kuma wasu mutane da muka gayyato. Su muka ba kuɗi.
Ido na ya rufe saboda kuɗi. Ban yi bincike a kanka ba.
Jamila, ki daina bijiro da abin da ya riga ya wuce a baya. Ki sa a ranki cewa an ɗaura auren mai bisa sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sannan Jamila, auren nan an biya sadaki. Akwai waliyai da kuma shaidu. Jamila, ni da ke fa miji da mata ne.
Na sani. Shikenan.
To, bari in je in siyo miki abincin.
Sai ka dawo.
She's still in the house. But mijinta ya fita yanzu nan. He is alone. Yes, sir. Consider it done.
Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa? Idaniya tana zubar kwalla, kamar ruwa yana zuba. Mai nake gani ne, ko bacci nake?
A taimaka min da sadaka saboda
Kamar da gaske ne, ko mafarki nake?
A taimaka min da sadaka saboda
Kada dai labari na kenan.
Amin, amin. Amin, amin.
Labari na ƙarshen soyayya kenan. Labari na ƙarshen mai butulcewa.
Yanzu dai kar ki fita ko ina, saboda yadda kika ce min kin yi da mutanen nan, na tabbatar ba za su bar ki ba. Dole suna bibiyar ki saboda kin kasa amsa musu tambayoyi cikin hikima. A yanzu ke ce main suspect.
Ni fa tsoro nake ji. Jikina yana bani kamar mutanen nan sun gane ni.
To duk ai laifinki ne Jamila, me yasa ba za ki kira ni ba a lokacin da za su tafi da ke? Da na miki bayanin yadda za ki bi da su. Amma yanzu yadda kika saki baki kika ta sharara ƙarya, kina tunanin haka za su ban magana kenan? Duk abin da kika faɗa yana nan a naɗe, kuma a yanzu haka za su yi bincike akan haka. Kin ga yanzu dukanmu we are on the track. An yi sa'a ma mun shirya hakan tun farko.
Su me abin yi?
Ina so ki zauna a gida har zuwa lokacin da zan neme ki. Yanzu ina so ki tura min address ɗin gidan naki.
To bari zan duba map.
Kin tabbata babu wanda yake kusa da ke?
Ba kowa, ni kaɗai ce a gida. Lawan ya fita. Na ji ƙarar fitan shi.
Ok, send me the map. Shi wannan yarinyar banza ce, ba ta da wayo. Hello manaja, kana ina?
Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi!
Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga kamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity!
Sarkin aiki!
Sarkin daɗi, Unity Coffee, sarkin kamshi.
Da wannan ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Hello?
Kai ya na ce ka tura min abu yau wajen kwana 3, na ce ka tura min abu ta WhatsApp. Sai jiran ka nake yau kwana 3 har yanzu baka tura min ba. Ya kake irin wannan ne da Allah?
Na tura ma abokina. Ai tun ranar da kace in tura ma, na tura ma.
Ni ba abin da na gani, ni ban ga komai ba, baka turo min komai ba.
Ba gani ba.
Wai wace irin data kake amfani da ita ne?
Wata jakar data ce, in na tura abu sai ya sati 2 bai je ba. Ga kaman min da waya ma wani zubin take yi.
Muna gabatar muku da sabuwar manhajar Umar Bojo domin siyan data ko kuma siyarwa a farashin da babu kamar sa. 1 gig akan naira 195 kacal. Ba nan kaɗai suka tsaya ba, akwai cable subscription don biyan kuɗin tashoshin satellite, exam film, WAEC, NECO, JAMB da kuma duba result kowane iri. Manhajar za ta baka damar biyan kuɗin wuta wato NEPA bill, airtime to cash idan an yi kuskuren saka kati daga banki. Sannan muna design website idan kai ma kana da buƙata a buɗe maka sabuwar manhaja irin wannan domin kai ma ka fara kasuwanci makamancin wannan. Kar ku manta sunan manhajar Umar Bojo. Ga masu amfani da iPhone, ku shiga cikin browser ɗin ku danna www.umarbojo.com kuma ku yi rijista domin morar wannan garaɓasa. Ko kuma ku shiga Play Store ku sauke application ɗinsu mai suna Umar Bojo.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar wanda aka fi sani da Dan Borno. Shugabar cibiyar ba da magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a ɓangare masu wasa da al'aura don biyawa kai buƙatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A ɓangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna ba da maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna ba da maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku ya samu mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Roundabout cikin gidan mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolorisuto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da rashi a
A'a, guys, ya ne wai dama kuna nan wajen ne tun ɗazu?
Wai baba, sai yanzu?
Sai yanzu wallahi.
Abdul, ya ne?
Ya ake ci? Guys, let's order for more money. Yunwa nake ji fa. Ni yau zan biya komai da komai ka kula.
Wai ko dai ta fashe ne?
Ka san menene? Ba wai fashewa ta yi ba. Kana ji wannan normal data business nan da ka san ina yi shi kawai nake yi. Amma baba na san wani sabon platform ne wai data station. Zo nuna maka gani, zo gani, zo gani. Shi wannan data station ɗin yanzu ka registering akwai arha, Ga riba, ga kuma commission mai kyau kana da in dai kai referring wani kuma ya sai data daga ciki.
A gaskiya gama da shi mu ma ka zo ka nuna mana harka mu fara sana'a. Mu huta da urgent wike.
Domin sari da sayan data mai rahusa, ku ziyarci kamfanin Data Station domin gujewa 'yan raba daidai da kuma samun commission a duk lokacin da kuka yi referrals. Za ku iya sayan data daga kamfanin Data Station ta hanyoyin manhajar su, yanar gizo ko ta tuntuɓar su ta waɗannan hanyoyin. Data Station, sirrin samun kuɗaɗe da kuma kaiwa ga nasarar ku a ɓangaren sadarwa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Lalle ya ga jarrabawa iri-iri.
Ai ba a cewa komai, dakta.
Amma ina mamakin yadda matansa ta kasa yafe masa, duk da ya gaya mata dukkanin abubuwan da suka faru da shi a baya.
Ai zuciya zuciya ce, kuma yafiya ba kowa ne za ka iya laifi kuma ka faɗa masa hakikanin abin da ya faru ya yafe maka ba. Ita fa a ƙarshe ma laifinsa take gani bayan ya gaya mata dukkanin abin da ya same shi. Wallahi kin gani nan, shi yasa har yanzu ni na kasa yi mata uzuri.
Allah ya kyauta. Zan koma wajen aikina.
Yauwa dakta, wajen yayin zaki koma ko?
Ai aikina shine na kula da shi, shi kaɗai, domin yana buƙatar 24 hours monitoring ne.
Don Allah dakta, ai duk abin da ya kamata.
Ba sai ka faɗa mana ba.
Ai na sani kina ɗaya daga cikin likitoci masu ƙoƙari, kuma ina jin yadda mutane suke ta yabonki, ake ta faɗan kyawawan abubuwa a kanki. Daga zuwanki gashi nan ya fara samun sauƙi.
Ko?
Ƙwarai da gaske. Ba gashi yanzu tun jiya kin gagara komawa gida ba, duk don saboda wanda kike kula da shi kike jinya.
To, na gode. Za mu iya tafiya waje yanzu.
A ranki ya daɗe, yaushe za ki tafi gida?
Gaskiya babu lokaci yanzu, saboda ina son in tabbatar ko na tafi ba wani abu da zai faru.
To kuma ba kya buƙatan wani abu?
No, ba abin da nake buƙata, kar ka damu.
Ko gidan za ki yi aiki na idan kina buƙatan wani abu.
Saboda me?
Saboda kirkinki da kuma yadda kike kula da lafiyan yayana.
Shikenan, idan aikin ya zo zan neme ka.
Dakta.
Me ya faru kuma?
Da Allah zan iya ganin sa?
Ka tambaye su, idan sun ce za ka iya shikenan.
Ranki ya daɗe, da Allah an ba ku sunana?
Kai ne wa?
Ni ne Awwal Kabir.
Lambobin da take amfani da su, bincike ya zo mana akan cewa layuka ne da aka zare su daga jikin wayoyin da aka sace. Sannan suna amfani da wani software wanda encrypted software ne, wanda baya ba da daman a naɗi zantukan da suke yi.
Wannan dai ya tabbatar mana da cewa Jamila is our primary suspect.
Yes.
Amma kuma duk da haka wannan ba dalili ba ne da zai sa mu kama ta kai tsaye. Muna buƙatar hujja. Harun zai ci gaba da bibiyanta. Sannan zai ci gaba da kula da duk wani motsinta. Ina da yaƙinin cewa za ta yi leading ɗinmu zuwa ga mutanen da take aiki tare da su. I'm sorry. Let me introduce you to DSP Najib.
Thank you.
You're welcome, sir. You're welcome, sir. Ga waɗanda ba san da zuwan shi ba, an yi posting ɗin shi ne daga jihar Kano. Sannan DSP Najib DPO ne a nan garin Kano a cikin gari. DSP Najib ya ƙware wurin cyber security, espionage da kuma surveillance. Ya yi courses da dama a nan cikin gida da kuma Israel. Haka ne ko?
Yes, sir. Thank you.
So as from now, shi ne zai zama second in command. Idan har bana nan, wurin shi za ku yi report. Good. DSP, Ka yi haƙuri, you met me in the middle of something.
Yes, sir.
Ya kamata in barka ka je ka huta. But amma kuma zuwanka kenan yanzu.
You're welcome, sir. No problem.
And I want you to have a clear picture kan case ɗin da muke tattaunawa a yanzu haka.
You're welcome, sir.
So jiya da dare misalin ƙarfe 1 a H&C Hospital akwai wani mutum ana kiran shi Mai Nasara Ayuba wanda yake jinya a wannan asibitin, inda ya haɗu da wasu waɗanda suke maƙiya, inda suka yi alluran acid a cikin drip da yake sha na supplement. Wannan shine Mai Nasara Ayuba wanda yake da kamfanin AA Investment.
Mai Nasara Ayuba?
Ka san shi ne?
Really? Of course, I know this gentleman. Yana raye?
Of course, but he is getting better.
Akwai mai sauka a nan ne?
Eh mutumi na, kana shiga cikin gari junction ɗin Gwarinpa nan zan sauka.
Direba, ni ma hanyar mu ɗaya a nan dan sauka.
To zan tsaya AYA.
Assalamu alaikum, Umma.
Wa alaikum salam. Eh Maryam, kina ji na?
Eh, ina jin ki. Kuna daidai ina ne yanzu?
Ai motan ɗan Juman ya lalace mana a hanya. To sai na shiga wata. Da na shiga watan ma suka yi mana juye. Amma yanzu na shigo wata ma, amma alhamdulillah. Mun shigo Abuja, sai dai ban san dai inda za mu bi ba.
Ok, to direban ya gaya miki inda zai tsaya. Yanzu zan yi ma Faruk ko Awwal magana, ɗaya daga cikinsu zai zo ya ɗauke ki.
Eh, ko AAY ko?
AYA.
AYA. AYA.
Saboda akwai wabil ɗin da zan bayar.
To shikenan Umma, Faruk yana da namban ki, zai zo. Ok.
Hajiya, ba ki taɓa zuwa Abuja ba ne ba?
Wallahi ban taɓa zuwa Abuja ba.
Gaskiya dai kin yi ƙoƙari. Wasu in an ce su zo Abuja su kaɗai sai su ji tsoro, wa za a sace su.
To ai Abuja ne ba ƙaramin gari ba ne. Ni dai tun da na shigo nake ta ganin gidaje.
Da wurin da za ki je ba nisa tsakanin mu.
Okay.
Hajiya, lafiya? Ko wani abu ke so ne?
Mahaifiyata ta ƙaraso ne, tana AYA, so ina tunanin za ka iya ɗauko mini ita.
A yanzu kuwa, yanzu kuwa insha Allah.
Kana da lambar aiko?
Ina da lambar ta, na karɓa tun a Kano kwanaki yayi.
To shikenan.
Awwal. Na'am yaya.
Ina Zainab?
Anti Zainab ko dai Anti Maryam?
Zainab. Ɗazu fa ina jin ta tana yi min addu'an tashi daga bacci.
Ba Anti Zainab bace. Anti Zainab ai
Ba Zainab ba ce.
Dama mafarki nake, buga zuciya ta ke, so ya yi mun fuffuke, abu sai ka ce
Ni ce na yi maka addu'a.
Ke ce kika min addu'a?
Yes, it's me.
Ƙwarai da gaske ke ce. Ba Zainab ba ce. Zainab ba ta duniya. Nan kuma duniya ne ko Awwal?
Yaya, nan duniya ne. Mutanen da kake taimakawa suna nan suna yi maka addu'a da fatan alkhairin Allah Ubangiji ya baka lafiya.
Awwal, me ya same ni ne?
Shikenan Awal, za ka iya tafiya.
Tsaya ki ji labarina, nan za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina, ya wuce matakin ƙauna. Ban da kowa bani da komai, rashin ki lallai izan rasa komai. Kimin alfarmar so za na baki labarina. Za na baki labari.
Ke ce kika min addu'a?
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin, a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Yeah, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau. Kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic medicine cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta, ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
A matsayina na shugaba kuma mai kishin ƙasata, musamman arewacin Najeriya, a kullum tunanina da nazarina me zan kawo al'umma domin su samu sauƙi kuma su yi alfahari da ni da kuma kamfanina. Hakan ce ta sa muka kawo muku Pay Money. Sabuwar hanya ce ta sayan data mafi sauƙi da kuma inganci, ko katin waya ko kuma biyan kuɗin wuta.
Za ka iya tura kuɗinka zuwa kowane banki da kake da buƙata.
Sauya airtime zuwa kuɗi, wato airtime to cash. Tura kuɗi daga wallet zuwa banki. Wani abin burgewa, idan ka sa kuɗinka babu charges a ciki da kuma gurin turawa.
Da shi nake saka katin waya, kuma da shi nake ba wa madan ɗina kuɗin cefane.
Maza ku yi rajista da www.paymoney.ng ko kuma mu sauke ta a Play Store domin morewa rayuwa.
Gaskiya Hajiya, ki gode wa Allah. Da Allah danka miki komai a hannunki, ki juya waina yadda kike so. Ai sai da ne jan wuya ne jan ido a kai. In ba dan haka ba ai waina ba ta juya a tanda ba.
Amma kin san ta kan tsiya ƙawata.
Wa ya gaya miki duniyanci ana koyon sa ne haka sama kawai? To ai darasi ne mai zaman kansa.
Naziru Ɗan Hajiya ya darkako da sabon fim ɗinsa mai suna Umarni.
Ai ko bata shirya ba dama dole ta shiga kicin ta girki dan zaman aure ta zo yi.
Ba damuwa, duk yanda kike so haka za a yi.
Gaskiya ni ba zan iya ba. Da aka kai sadakin nawa ai na ga sadakin mutum ɗaya aka biya, kuma da aka zo ɗaura auren nawa sunan mutum ɗaya aka faɗa.
Amma wannan akwai tsinanniyan mata.
Yaya, yanzu akan wannan banzan matar taka shine zaka sa umman mu kuka?
Ko uwar ubana ma bata fi uwata balle wata uwar can wai uwar miji.
Dala rufe wa mutane baki. Hajiya, in wanda sakaci da sakarci sai ka ce wai kika fara rayuwa da ita, saki mallake min ɗa ba wallahi.
Kin nemo wa kanki matsala.
Ka je ka zauna da wadda kake so. Ni kuma zan aura maka wadda nake so. Wannan umarni na ne.
Umarni, umarni. Ba da umarni, shehin cikin daraktoci Isa Alo. Kada ka sake baka labari.
Labarina, labarina, labari, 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 labari. Na faɗo